To jama'a fa akwai cakwakiya. Wallahi, wallahi, wallahi azim, wa rabbil Ka'aba, ku ji dai na rantse muku ko? Wa rabbil Ka'aba, ko kafara ba zan yi ba. Idan duk duniya za su tarawa jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, su yaƙe ta, wallahi ba su ci nasara a kanta ba. Ba wai iya yankin ƙasashen Middle East ba, duk duniya a yanzu idan za su haɗu da makamansu da sojojinsu da komai su tunkari jamhuriyar musulunci ƙasar Iran, wallahi ba su samu nasara a kanta ba. Saboda yadda muka ga ta tsaya wa Allah, ta tsaya wa addinin musulunci, kuma tana fito da sabbin makaman da duk duniya babu irinsu. Jama'a, shugaban juyin juya halin musulunci, wato Ayatullahi Ali Khamenei, ya fito yayi magana. Kai kana jin maganganunsa da yayi, na rantse da girman Allah sai dai ta Allah, amma ba dai wai dan adam ba, ba dai dan adam arne mai fitsari a tsaye ba, ko kuma ba dai dan adam wanda bai tsaya wa Allah ba, wanda ya kama wasu ya saki Allah ya kama wasu a matsayin Allah, wai ya ci nasara akan jamhuriyar musulunci. Wallahi, wallahi, wallahi ba a haifi wannan mutumin a duniya ba. Jama'a, idan ba ku manta ba, yau sama da kwana 3 a cikin jawabin shugaban juyin juya halin musulunci, yau sama da kwana 3, yau sama da kwana 3, ƙasar American tana zuwa da ƙasar mamaya suna nan suna jibge makamansu a Jordan. Suna jibge makamansu a Jordan da sauran ƙasashen da suke ganin cewa za su yi amfani lokaci ɗaya su yi wa jamhuriyar musulunci duka ɗaya, duka ɗaya ga baki ɗaya ƙasashen nan a yanzu. Wallahi duk wannan ƙasashen da kake gani ga baki ɗaya, waɗanda muna ganin su tare da Yahudawa da Amerika ɗin nan, duka ana nan ana jibge makamai. Ƙasashe ɗaiɗaiku ne wanda suka ce su ba su yadda a ajiye musu makamai ba. Ita ce daga ƙasar Qatar, ƙasar Qatar sai Bahrain, kuma sai Saudiya. Amma kaga Dubai, kaga sauran ƙasashen nan, tun da suka yi yunkurin cewa fa sai sun farmaki jamhuriyar musulunci ƙasar Iran, tun da suka yi wannan yunkurin suna nan suna ta jibge makamai. Kuma cikin ikon Allah, a cikin jawabin Sayyid Ayatollah Khamenei ya fito ya ce fa wannan karan ba fa sai sun jira an kai musu hari ba. Ya ce ba fa sai sun jira an kai musu hari za su kai hari ba. Ya ce za mu yi abin da ba mu taɓa yin shi a doron duniya ba, shine mu tunkari wata ƙasa mu kai mata hari ba tare da ka mana hari ba. Kun san dalilin da ya faɗi wannan? Idan ba ku manta ba, bai wuce nan da kwana 3 zuwa kwana 4 ba, bai wuce nan da sati zuwa kwana 10 ba, sun harba tauraron ɗan adam da babu irin shi a duniyan nan. Duk wani shiri da ƙasar America suke yi a nan Middle East ɗin duk suna kallo, da ƙasashen da suke tara makamai ɗin, da ƙasashen da suke ajiye makamai ɗin, da inda suke kawo sojojinsu ɗin, da irin shirye-shiryen da suke yin sa, duka suna kallo. Kuma sun ce za su farmaki wannan gurin ba tare da an kawo musu hari ba. Kuma sun ce duk ƙasar da aka yi amfani da ita aka zo aka jibge makamai wajen yanda za a yi a yi musu duka ɗaya, kuma duka ɗayan da za a yi musu ba, kar ku tunanin cewa wai jamhuriyar musulunci ce za a daka lokaci ɗaya. Duk hannayenta sun kai mata hari. Ina ne hannayenta? Ina ne hannayenta? Hannayenta na san zaka iya cewa Lebanon, ka ce Yemen, ka dai kira sauran su irin su Iraki da dai sauran ƙasashe waɗanda suke makota da su, wanda suke da hudda tare da su, wanda ba za a rasa makawamai nata wanda ta ɗauki nauyin su ba, irin su Gaza, duk ba za a rasa ba. To so suke lokaci ɗaya idan suka gama jibgewa. Yanzu ƙasar American tana nan tana jibge makamanta ko ina. Jama'a, idan muka ce jibgewa ba kar ku tunanin wai jibgewa wai ɗan kaɗan. Mahaukatan makamai da sojoji da jiragen yaƙi take jibgewa, kuma duk inda ta je ta ajiye, in dai a nan yankin Middle East ne, a idan jamhuriyar musulunci ƙasar Iran yake, a idanta tana kallanta, saboda irin tauraron ɗan adam ɗin ta dinga harba a cikin 'yan kwanakin nan. Aƙalla ba a ƙasar ba, a yanzu jamhuriyar musulunci tana da su sun fi 30, kuma babu irinsu, babu irinsu. Wanda idan abu ya kai ƙarƙashin ƙasa ma tana kallon shi, idan ya shiga ƙasar ruwa ma tana kallon shi, wanda a yanzu duk duniya ana ganin cewa babu wani tauraron ɗan adam da yake zumo abu, yayi zooming ɗin abu, ya saci bayanan abu, yayi komai sama da nata, kuma duk tana kallo. Kuma ta ce za ta kai hari ne ba tare da an kama ta hari ba, saboda irin shirin da aka yi mata. Kannan kuma ta yi gargaɗi da dukkan ƙasashen da suka yadda aka yi amfani da ƙasarsu aka kai musu hari ko kuma aka tara makamai, to wannan ƙasar fa sai ta zama babu ita, sai ta shafa duk wani bayananta. Aiko sauran matsoratan ƙasar suna ji, suka zo suka janye. Qatar ta janye, Bahrain ta janye, ƙasar nan da muke ciki ita ma ta janye, sauran ƙasashe dai suka yi ta janyewa. Amma magana nake muku, Jordan da sauran ƙasashen har yanzu ana nan ana jibgewa, kuma sun rantse da Allah sun kai mata hari. Sun rantse da Allah sun kai mata hari, saboda ba zai yi ɗaya ya zauna ya bar ɗaya bane, ɗaya ya zauna ya bar ɗaya.
Wato ga ƙasar mamaya, ga Jamhuriyar Musulunci, ga Amerika ɗin, ba zai yi ba, dole ne Amerikan ta fito da ƙarfinta ta zo ta gwada. Shi kuma ya yi rantsuwa shi da kansa shugaban juyin juya halin Musulunci ya yi rantsuwa da cewa suna jira kuma za su kai hari, kuma duk ƙasar da ta yi yunƙuri ta shiga, ita ma za a shafe ta. Jama'a, dole ne mu tashi da addu'a, dole ne mu kama Jamhuriyar Musulunci da addu'a, saboda ita kaɗai ce ƙasa ta Musulunci wadda take so ta karkaro mana darajar addinin Musuluncinmu, kuma ta tsaya wa addinin Musuluncinmu, kuma ta kalli Yahudawan duniya da kafiran duniya, ta nuna musu yatsa, ta nuna musu yatsa, kuma ta yi dugu-dugu da su bi iznillahi. Ita kaɗai ce, babu wata ƙasa a duniya nan in ba ita ba. Saboda haka dole ne, wajibi ne a kanmu mu tashi mu kuma mu dage musu da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta. Wato jama'a, ƙasar China ta yunƙura, a inda aka hango ta a yau yau ɗin nan, ko kuma in ce a yanzu yanzun nan, ta jero jiragen yaƙi, wato jirage na yaƙi na sirke na zamani, na jiragen yaƙi na ruwa, inda ta shigo ɗaruruwansu ta tunkari inda ƙasar Amerika take mata fashin jiragenta. A yanzu haka wasu bayanai na nuna cewa ƙasar China ta saki wasu manya-manyan jirage da kuma manya-manyan dakarun sojoji na sama da na ruwa wajen tunkaran inda ƙasar Amerika ta zo ta jawo wannan jirgin nata iya kariya, take tunanin cewa duk wani jirgi na China wanda zai biyo wannan hanyar, wato ta tsakanin Venezuela da China, za su dakatar da wannan hanyar kuma za su riƙe wannan jiragen. A yanzu haka labarin da yake zuwa mana cewa ƙasar China tana nan tana ta yunƙurin shirye-shiryen farmakan duk wani jirgi, ko kuma ce kwatan jiragenta, da kuma rugurguza jiragen ƙasar America waɗanda suke mata fasa ƙaurin, ko kuma ce suke mata kidnapping ɗin jiragenta, inda ake ganin cewa fa komai zai iya kasancewa daga nan zuwa safe ko kuma zuwa nan dai da ɗan lokuta kaɗan. A inda labarai da yake zuwa mana, ƙasar American fa ba da dakata ba, tana nan tana ta jibge jiragenta na yaƙi da kuma dakarun sojojinta wajen yunƙurin kama duk wani jirgi wanda ya danganci ƙasar China da ƙasar Rasha a yanzu yanzun nan. Duk da dai ƙasar Rasha ba a ce ta yi wani yunƙuri na ƙoƙarin yadda za ta farmaki jiragen ƙasar American ba, amma a wasu bayanai da suke zuwa mana cewa ƙasar Rasha ita kuma tana nan tana saka jiragenta na ƙarƙashin ruwa, wato submarine, wajen tunkaran jiragen ƙasar American waɗanda su ma suke mata manya-manya, suke mata kaman jiragenta, wanda a yanzu haka jiragen da ƙasar American ta fi kamawa su ne jiragen ƙasar Rasha, jirage na biyu kuma su ne jiragen ƙasar China. Amma a labarin da yake zuwa mana a yanzu, ƙasar China ta fito da dukkan manya-manyan jiragenta na yaƙi na saman ruwa, wasu daga ciki, inda ƙasar Rasha kuma ta yi amfani da fitowa jiragenta na submarine, wanda kun san jirgin submarine wanda yake tafiya a ƙasar ruwa, wanda ana tunanin cewa akwai nukiliyoyi ma a jikinsa, ba ma ɗaya ba ma biyu ba, kuma akwai dukkan wasu hatsabibai jira, akwai hatsabiban makamai masu tafiya a ƙarƙashin ruwa wajen tunkaran duk wani jirgi da yake tunanin kamata barazana a saman ruwa. Saboda haka mu dai za mu ci gaba da addu'a da kwanciya da alwala, kuma da kwana a cikin kalmar shahada, saboda komai zai iya kasancewa, saboda jigajigan duniya ne suke niyyar targutsewa, kuma ce suke niyyar haɗuwa a cikin 'yan kwanakin nan. To Ubangiji dai Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.